Za mu dora kan inda muka tsaya a karatunmu na wannan tarjama ta Alƙur'ani mai girma a cikin wannan littafi na Tafsirul Jalalain. Aya ta nawa za mu tashi? Wayastanbi'unaka. Oh, tayyib. Aya ta 53 daidai a cikin suratu Yunus alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cewa wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqqun wa ma antum bimu'jizin. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. Na'am, an ga wurin ko? Tayyib. Allah yana cewa yastanbi'unaka, kalmar yastanbi'unaka ana nufin wato suna neman labarinka ko suna neman labari daga wajenka. Yastanbi'unaka, yastakhbirunaka. Yastakhbirunaka a haqqun hu, ay ma wa'adtana bihi min al'azabi wal ba'thi, abin da kai mana alƙawari na tashin kiyama da kuma cewa azaba in ba mu ba Allah ba, suna tambayansa wai a haqqun hu, gaskiya ne? Alaysa su'aluhum hadha lil ilmi wal i'tibar, wa laysa su'aluhum hadha lil ilmi wal i'tibar, bal lil istihza'i wal istighrab. Ba neman ilimi suke ba wannan tambayar, ba kuma suna tambaya ba ne dan ɗaukan ibra da izina. A suna yi ne dan me? Wato dan a izgilanci da kuma ganin cewa wannan ai abu ne baƙo, ba su yarda da shi ba. Allah ya ce gaya musu ƙul i, i ɗin nan ana nufin na'am. In ka ji an ce i a larabci ana nufin na'am. Shine Bahaushe in kai magana sai ce e. In kun lura akwai tadahul tsakanin yaren Hausa da Larabci saboda addini ya yi tasiri a cikin Hausawa. Da haka wasu kalmomin na Hausawa yanzu ma gashi muna cewa na'am ba. Ai na'am kalmar Larabci ne. Yawwa. Qul i wa rabbi, abinda ake nufi na'am wa rabbi innahu lahaq, lalle gaskiya ne. Wa ma antum bimu'jizina, kuma ku ba mutane ne bifa'itina al'azaba, masu kubucewa Allah daga yi muku azaba ba, ba ku isa ba, ba ku fi ƙarfin Allah ba. Ajaza ya ajizu, wa ma antum bimu'jizin, ba ku fi Allah ba. To za ku gamu da azabar Allah matuƙar ba ku bi shi ba. Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bihi, da a ce dukkan rai da ta zalunci ko kuma ta yi kafirci, kalmar zalamat tufassaru bi kafarat, kowace rai da ta yi kafirci ko ta yi zalunci, amma ana nufin ta yi zalunci ne ko ta kafirci. Dukkan rai da take bayan ƙasa jami'an zalamat ma fil ardi laftadat bihi, da za ta haɗa duk abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya ta nemi fansa da shi min al'azabi yawmal qiyamati, daga azaba ranar tashin alƙiyama. Wa asarrun nadamata, Allah ya ce sun ɓoye nadama ala tarkil imani, akan ƙin yin imani da suka yi. Lamma ra'ul azaba, yayin da suka ga azaba, ai akhfaha, ai annadama ru'asa'uhum an du'afa, manya manyan su sai suka ɓoye nadamar ga masu rauni, alladina adalluhum, waɗanda suka batar da su, makhafata at-ta'yiri, dan kar a aibanta su, a ayyara su. Wa qudiya bainahum, wato Allah zai hukunci bainal khalaiqi, tsakanin halittu, bil qisti, da adalci, wa hum la yuzlamuna, kuma su ba abun zalunta ne da komai ba, ba za a zalunce su ba. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi jami'an laftadat bi, da a ce wato rai da ta zalunci Abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya, wallahi saboda azabar kiyama, laftadat bihi, da sai ta ƙoƙarin fansan kanta da wannan. Li kulli nafsin zalamat ma fil ardi, kullu nafsin zalamat ma fil ardi law annaha tamliku kaza laftadat bihi. Dukkan rai da ta zalunci kanta, da a ce tana da mafil ardi, abin da ke bayan ƙasa nata ne gaba ɗaya, in ta ga azabar Allah, azabar Allah, wallahi sai mutum ya bayar da abin da ya mallaka na duniya gabaki ɗaya don ya fanshi kansa daga me? Daga azabar Allah. Allah kare mu, ya Allah. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi, ala inna wa'da Allahi haqqan walakinna aksarahum la ya'lamun. Ala, ku saurara, inna lillahi ma fi samawati ma fil ard, na Allah ne abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Inna lillahi ma fi samawati wal ardi ne babu wa ma fil ard, na Allah ne abin da ke cikin sammai, na Allah ne abin da ke cikin ƙasai. Ala, ku saurara, inna wa'dallah, lalle alƙawarin Allah, bil ba'th wal jaza, da sakayya da kuma ainihin wato a tashin mutane, harkar tashin mutane da kuma sakayya, haqqun sabitun, tabbataccen abu ne, walakin aksarahum, lalle da yawa yawa daga cikin mutane, la ya'lamuna zalika, ba san da haka ba, ba san cewa Allah shi ke mallakan waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba. Huwa yuhyi wa yumiit wa ilayhi turja'un. Allah shi yake kashewa, Allah shi yake rayawa, ko shi yake rayawa, yuhyi wa yumiitu, ya kashe, kuma gare shi za ku koma, fil akhirati, a lahira, fa yujazikum bi amalikum, zai muku sakayya da ayyukanku. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Ya ku mutane, ay ya ahla Makkah wa ghairiha, da mutanen Makka da waninsu, hakika wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. Kitabun fihi ma lakum wa ma alaikum, littafi ne da a cikinsa akwai abin da kuke da shi da yake kanku, wa huwa alquran, wa shifa'un, kuma dawa, magani ne, lima fi suduri, da abin da ke cikin zukata, min al-aqaid al-fasidati wa shukuk, daga aqidu waɗanda suke batattu da shakka. Alqur'ani yana maganin matacciyar aqida, alqur'ani yana maganin shakka. Wa hudan, shiriya ne, min ad-dalali, daga bata, wa rahmatun, tausayi ne, lil mu'minina, da jin ƙai ga mu'minai, bihi, da suka imani da shi. Qul, ga ya musu, bi fadlillahi wa rahmatihi, bi fadlillahi ay bil islam kenan, ga ya musu da falalar Allah da musulunci, wa rahmatihi, da kuma alqur'ani. Fa bidhalika, to saboda wannan alfadl war rahma, bidhalika ma'ana wannan falala da rahma, falyafrahu, to sai su yi farin ciki. Huwa khairun, wannan shi yafi alkhairi, mimma yajma'una, sama da abin da mutane suke hadawa, wato min ad-dunya, bil ya'i wat ta, mimma yajma'una ko mimma tajma'una. Ma'ana bi fadlillahi wa rahmatihi, qul bi fadlillahi wa rahma, albarkacin falala ta Allah da kuma rahamar Ubangiji, mutane su nuna farin ciki da yi wa Allah godiya, shi ya fi abin da ake tarawa na duniya gaba ɗaya. Yan bid'a suka ce wannan ayar ita ce dalilin hujjar maulidi. Amma wannan maganar kalam ne batil, la asla lahu, lam yaqul bihi ahadun. A duk duniya ba wanda ya faɗi wannan cikin malamai masu fassara alqur'ani. Maulidi dai bid'a ne, a bashi a nan matsayinsa kawai bid'a ne, shikenan. Allah shirya da masu yi. Amma ba aya akan halaccin maulidi, babu, kamar yadda babu hadisi akan halaccin maulidi. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. آية 59. قل يا مسو أرأيتم كباني لاباري أخبروني ما أنزل الله، أبن الله يسوكر، ko ka ce ma khalaqa Allah, abin da Allah ya halitta, lakum, gare ku na arziki, faj'altum minhu haraman wa halala, kuka raba kuka ce wannan haram ne, wannan halal ne, kal bahirati was sa'iba, kamar dabbobi ne na bahira da sa'iba da muka yi bayani a baya. Ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin Saboda an bayar da ita ga ɗagutai. Bahira taguwa ce, raƙuma ce, aka ce kar wanda ya tatsi nononta, don ku wannan taguwar ta gunki ce, bahira. To wannan cewa ta gunki ce, daga ina aka samu wannan bayani? Kawai ra'ayi ne, kun gane ko? Yawwa, gumakansu suka ware wasu ce wannan ta gunki ne, Allah kaza, ba wanda ya isa ya tatsi nononta, ita ce bahira. Sa'iba kuma wato dabbar da gaba ɗaya aka danganta ta aka ce ta Allah ce wannan kawai. Sai buna hali alihati. Dabbar Allah ba a ɗora mata kaya, ba a dukanta, ba a hawanta, ba a ɗora mata wani aiki. Wannan shine mai sa'iba. Bahira wacce aka hana tatsar nononta aka ce ta gumaka ce. Sa'iba wanda aka me? Sa'iba wanda aka ce ba za a ɗora mata kaya ba, ba za a ci namanta ba, ba za a yi mata kaza ba, dabbar alloli ne, ta Allah ne, ta gunki. Ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Allah ce duk ba shi yayi ba. Walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allah al-kadhib. Musulunci ya lalata wannan tunani nasu. Shine Allah nan yake cewa ma anzalallahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman aw halalan. Abinda Allah ya saukar muku na arziki sai kuka raba biyu, wani kuka ce haram ne, wani kuka ce halal. Wal bahira was sa'iba wal mita al maita da mushi. An Ibn Abbas qala hum ahlu shirki kanu yuhilluna min al harthi wal an'ami ma sha'u. Su ne waɗanda suke zaɓen wasu dabbobi su halatta abin da suka ga dama, wa yuharrimuna ma sha'u, kuma su haramta abin da suka ga dama. Qul, gaya musu, Allahu adina lakum am ala Allahi taftarun. Allah ne ya muku izini fi zalika tahlil wa tahrim, a wajen halattawa da haramtawa nan Allah ne ya muku izini, sai kun faɗa. La am bari dai ala Allahi taftaruna, ga Allah kuke kirkiran ƙarya, tukadzibuna ko tukzibuna bi nisbati zalika ilayhi, ta hanyar danganta wannan zuwa gare shi. Wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah inna Allaha ladhu fadlin ala an-nas walakinna aktharahum la yashkurun. Menene zaton waɗanda suke wa Allah ƙarya ranar kiyama? Ayyu shay'in zannuhum bihi, wani zato suke wa Allah mutanen da suka ƙaryata Allah ran tashin kiyama? Ayasabuna annahu la yu'aqibuhum, su yanzu zato suke Allah bai zai musu hukuma ba. Inna Allah lazu fadlin ala nasi, lalle Allah ma abucin falala ne akan mutane, bi imhalihim wal in'ami alaihim, ta hanyar musu jinkiri da musu ni'ima, walakin aktharahum la yashkurun, amma da yawan su ba sa yi wa Allah godiya. Wa ma takunu fi sha'anin wala tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhuda iz tufiduna fihi وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وما تكون في شأن يا محمد أكي نفي من الله صلى الله عليه وسلم في شأن ba kasance a cikin wani sha'ani, ana cikin wani al'amari da kuma karatun Qur'ani da kake yi, ai min sha'ani aw yudaf min Qur'anin wa ma tatlu minhu min Qur'ani, da abin da kake karanta na Alqur'ani, anzalahu alayka, wanda Allah saukar gare ka. Wala ta'maluna min amalin, da yana magana karanta Alqur'ani, sai zo kuma ya ce yana magana akan sauran aiki da abin da kuke aikatawa, kitabuhu wa ummatuhu, da abin da kuke aikatawa kai annabi da sauran al'umma, min amalin, wani al'amari da kasance ko karatun Qur'ani da zaka yi Ko wani aiki da zaka aikata, illa kunna alaikum shuhudan, face mu muna kallo, muna nan. Shine alaikum shuhudan ruqaba kenan. Allah ya ce mun sa ido, duk abin da za ku yi mun sa ido. Istufiduna, yayin da kuke ta'khuduna, kuke karɓa fihi, a cikin wannan aiki yayin al'amari. Kuma ya azubu bi dhammi zai wa kasriha, ko ya azubu ko ya azibu, ya ghibu, ba abin da yake buya shine ya azibu ko ya azubu. Ba abin da yake buya an rabbika, daga Ubangijinka, min mithqali zarratin, ko da ko ma'aunin ƙwayar zarra ne. Asghar namla shine zarra, mafi ƙarancin kiyashi shine zarra, ɗan kiyashi ƙarami. Kaga zai zo yana tafiya a hannunka ma baka iya ganin sa. To in an ce misƙalar zarra, to bai kai shi ba. Duk abin da zai kasance fil ardi irin wannan, wala fi sama ko a sama, kai wala asghara min zalika, ko ya zama yana ƙasa da haka, illa wala aksar, ko ya fi haka, bi nasbi asghara wa akbara wa raf'uhuma, wala akbara ko akbaru, wala asghara ko asgharu. Duk waɗannan sun faru illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin Allah bayyananne, bayyinun kenan. Wanne ne littafin Allah bayyananne? Shine Allahul Mahfuz, babban allo kenan. Ala, ku saurara, inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Masoya Allah, waliyan Allah, babu tsoro a tattare da su a nan duniya, wala hum yahzanun, ba sa bakin ciki a kiyama. Ya Allah ka samu a cikin su, ya Allah. Ba tsoro a nan duniya, wala hum yahzanuna, ba bakin ciki kuma a lahira. Allah ya ba su kariya. Alladhina amanu wa kanu yattaquna, su ne masu imani kuma da masu takawa ne. Suna da imani kuma suna takawa. Lahumul bushra fil hayati dunya. Yace yattaquna Allah bi imtithali amri wa nahyi. Suna da bushara a duniya ne. Suna da bushara a duniya. Fussirat fi hadisi sahab Hakim bir ru'ya as-salihah. An fassara wannan fassara da hadisin da Imam al-Hakim ya rawaito shi akan bayanin ru'ya, wato mafarki na ƙwarai. Lahum fi dunya ɗin nan, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Lahum al-bushra fi dunya, mafarki na ƙwarai. Duk wanda ya mumini ne yayi mafarki mai kyau, to albishirinsa. Kawai ka ɗauka alheri ne. In dai ka yi mafarki mai kyau, to dole wani abu ne zai same ka na alheri. To shine fasarar lahumul bushra fil hayatid dunya, al bushara a duniya. Yaraha ar-rajulu ar-ru'ya salihah, mafarkin da mutum zai gani, aw tura lahu, ko a ganan masa. Wani zai iya maka mafarki malam, sai kira ka ce kai wani, wallahi jiya na ma mafarki mai daɗi. To wannan lahum fi dunya, lahum al-bushra fi dunya kenan. Kyakkyawan mafarki shine al-bushra fi dunya wa fil akhirati, da aljanna da lada kuma a lahira. La tabdila li kalimatillah, babu canji kalmomin Allah, la khulfa li mawa'idi, baya saba alƙawari shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalika, wannan abin da aka ambata, huwa al-fawzul azim, shine babban rabo. Lalle wannan babban rabo ne. Wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a huwa samiul alim. Kada zancen su ya bakanta maka da shine yahzunka ya Muhammadu, kada zancen su ya bakanta maka. Wala yahzunka qawluhum laka, mun nana maka lamiri su gaya maka. Kamar suna ce da kai lasta mursala, kai ba annabi ba ne. An ce wa annabi ba karara a gaban sa aka ce kai ba manzo ba ne. An ce da shi majnun, wala yahzunka qawluhum. An ce da shi sahir, wala yahzunka qawluhum. An ce da shi neman mulki ne shi, wala yahzunka qawluhum. Komai adawa da shi. Wasu ma cewa suka yi wannan mafarkin da yake yi, ai wahayin nan da yake ciwo ne yake kama shi, sai.
Wani abu ya zo mai kamar mafarki mafarki haka, bacci, sai ya fita daga hayyacinsa, sai mai karɓar wani abu, sai ya shirya kawai ce Allah ne gaya mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga ya faɗa da addini. Inna al-izzata lillahi jami'a, ga musu ɗaukaka gaba ɗaya na wajen Allah ne. Ɗaukaka duka a wajen Allah take. Huwa as-sami'ul alim. Allah shine mai ji kuma mai ilimi. Huwa as-sami'u al-alim. Mai ji ne kuma mai ilimi. Wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'an huwa as-sami'u lil qawli al-alimu bil fi'li fayujazihim wa yansuruhum. Ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka in yattabi'una illa adh-dhanna wa in hum illa yakhrusun. Kada kai bakin ciki dangane da maganganun za su rinka gaya maka na cewa kai ba manzo ba ne. Wala yahzunka qawluhum. Kafirai suna cewa lasta mursala, kai ba manzo ne hakika daga Allah ba, kai bakin ciki. Inna wannan istinaf ne, fara zance ne. Al-izza, al-quwwa, lalle ƙarfi yana ga Allah tabaraka wa ta'ala, huwa sami'u lil qawli, mai jin zance, al-alimu bil fi'li, mai kuma aiki da mai ilimi da aiki. Fa yujazihim wa yansuruhum, sai musu zakayya kuma sai ya taimake su. Ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka in yattabi'una illa adh-dhanna wa in hum illa yakhrusun. Kada kai bakin ciki dangane da faɗin su cewa kai ba manzo ba ne. Ɗaukaka a hannun Allah take gabaki ɗaya, shine mai ji kuma masani da abin da ake yi. Ka gaya musu na Allah ne abin da ke cikin sammai wa man fil ardi, na Allah ne abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya, abidan wa mulkan wa khuluqa ko wa khalqan kai. Bayi ne a matsayin bayi, a matsayin Allah mai sarautar su, sannan kuma da khalqan halittar su gaba ɗayan su suna hannun Allah ne. Min dunillahi ay ghairihi shuraka lahu ala alhaqiqati ta'ala an dhalik. Allah bai da abokin tarayya. Allah mawadacin barin haka ne. Wa ma yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi akan wannan maganganu face zannuhum annaha alihatun tashfa'u lahum. Zaton da suke yi cewa waɗannan alloli ne da za su cece su. Duk masu bautar gunkin nan da suke bauta gumaka a da, su a tunaninsu wannan gunkin gumakan suna da wata salahiyya, suna da wani matsayi da dama da za su je su taimake su a wajen Allah. Kuma ba abin da za su iya musu. Yattabi'una illa dhanna ay dhannuhum annaha alihatun tashfa'u lahum wa in ay ma yattabi'una illa yakhrusuna, sai abin da suke kirkira na ƙarya, maƙaryata ne, yakhrusuna fi dhalik. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Allah shine Ya halitta muku, ja'ala lakum nan khalaqa lakum. Shi ya halitta muku abin da ke cikin sammai, shi ya halitta muku abin da ke cikin ƙasai. Babu wani wanda wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka. Waɗanda suke bi ɗin nan suke kiran wasu ba Allah ba, abokanan shirka ne ko? In an kira wani ba Allah ba kamar haɗa shi da Allah ne shi. Yad'una min dunillahi ay ghairihi asnaman shuraka lahu al-haqiqa ta'ala dhalik. In ay ma yattabi'una, ba abin da suke bi fi zalika illa adh-dhann, face zato ne mara rinjaye. Ay dhannuhum annaha alihatun tashfa'u lahum, suna zaton waɗannan alloli ne za su cece su. Wa inhum illa yakhrusun, su ba komai suke ba face suna yin ƙarya, shine yakhrusun. Qalu ittakhadha Allahu walada, ay al-yahud wa nasara ne suka faɗa da wanda yake tare da aqidar su, ko wa man za'ama anna al-mala'ikata banatullah, da wanda suke cewa mala'ikun Allah ƴaƴan Allah ne. Suka ce ai Allah yana da ɗa. Qala Allah ta'ala lahum subhana, tsarki ya tabbata gare shi da kansa Allah ya tsarkake kansa. Subhana tanzihan lahu anil walad huwa al-ghani, Allah ya ce shine mawadaci an kulli shay ko an kulli ahadin, wa inna ma yatlubu al-walada man yahtaju ilayhi. Allah mawadaci ne akan barin komai. Ai in kaga mutum yana neman ɗa to yana buƙata ne. To shi Allah baya buƙatar komai. Ka san buƙata? Duk wata buƙata Allah baya yi. Allah baya da buƙatar wani abu. To wanda yake neman a bashi da ai mabukaci ne kenan ko? To tunda Allah baya da buƙata za a ce yana da ɗa? Yasa ce huwal ghani an kulli ahadin wa inna ma yatlubu alwalada man yahtaju ko yahtaju ilayhi. Law ma fi samawati wa ma fi al-ardi, nasa ne abin da ke cikin samai duka. Mulkan wa khalqan wa abida. A mulki, a halitta da bauta duka na Allah ne. In indakum min ilmin, ay ma indakum min ilmin bi hadha hujja kenan, kuna da hujja akan wannan. Alladhi taqulunahu, ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, za ku rinka gaya wa Allah abin da ba ku da ilimi akan shi. Istifhamun tawbihun, tambaya ce da kunyatarwa. Qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Gaya musu masu kirkirar ƙarya ga Allah, Allah kiyaye. Qul, ka gaya musu, innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhib, waɗanda suke wa Allah ƙarya, suke ƙirƙirar ƙarya su danganta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, la yuflihuna, ba su taɓa rabauta ba. Ban sani ba. Okay. بالنسبة للولد إليه لا يفلحون أي لا يسعدون. Lahum fi dunya, suna da shi a wannan duniya, wato wulaƙanci ko tozarta. Mata'un qalilun fi duniya kenan. Mata'un fi duniya, suna da wata rayuwa a wannan duniya gajeriya. Thumma ilaina marji'uhum, kuma gare mu za su koma. Lahum fi dunya ɗin nan ya ce yatamatta'una bihi muddata hayatihim, za su ji daɗin duniyar iya gwargwadon iya tsawon rayuwarsu, in shekara 5 musu 10, 20, 30, 40, shine dai iya jin daɗin. Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi. Ba inda za ka je. Manzo Allah ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mu'mini ne, amma aljannar kafiri ce. Musulmi ne. Summa ilaina marji'uhum, sannan makomanmu Dukkan mu ɗin matattu ne a ƙasa. Yaushe? Lokaci da zai zo. Kowa lokaci zai zo. Akwai lokacin da komai zai tsaya cak, an gama. Sai ya rasu, ya rasu, ya rasu kenan. Thumma nuziquhum al'adab ash-shadid. Za su zo su gama holewa a duniya, mu kuma mu zo mu ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi, mai tsanani, ba da mauti, bayan mutuwa. Bima kanu yakfuruna, saboda mun kasance suna kafircewa Allah. Wannan shine abin da waɗannan ayoyi suke ɗauke da shi. Yanzu insha Allah